Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 79. Na ce ai dama sunana kenan a bakinka, kuma ɓoyewar da nake yi ai ba kaina na yi wa hakan ba. Dan da baka same ni ba kai. Na miƙe ina cewa dama na sani na dinga kwalliya irin na Anti Nafisa tun da shi na ga ya fi burge mutane yanzu. Ya ce da ko na halaka ki tun lokacin dan ba za ki jawo maji zagi ba. Na ce ai na ga shi ne ra'ayinku ku. Murmushi ya yi tare da kwamo ni yana miƙar da ni tsaye ya ce ki tabbatar da kin rufe mu wannan jikin naki da kyau don kin san akwai gardawa a gidan. Yayyen nawa ne kuma gardawa, ashe gardawan yawa gare su ba mu sani ba. Masu kulla surar ƙannensu. Ya gane magana ta sai ya murmushi kawai ya ce ai ban kalle ki ba, sai dai ina shirin kallo don ga ba wani ya bani labarin abin da ban sani ba ni da abina. Da sauri na ɗago kaina na ce me kake nufi da hakan? Ya wani lumshe ido tare da furzar da iska ya ce ma'anar har yau ban san komai ba akan matata da rana. Ganin dare kawai nake mata, ko shi ma a wahalce, ga cizo ga yaƙushi ga zagi. Murmushi ne na dukar da kaina kawai don na tuna first night ɗinmu da shi, yadda na yi ta kiran shi azzalumi, macuci, mazinaci kawai iskai. Idan kin shirya sai ki tashi mu tafi, kada ki ɓata min lokaci don ina da abin yi ne idan mun dawo, don ba wani daɗewa za mu yi ba a can. Kallon maraicewa ne mishi na ce tare da turo baki, ni wallahi kullum abu kullum abu ba tausaya wa mutum. Ya ce wani abu kuma cikin kashe ni da idanuwansa don son jin amsa na. Ban yi magana ba sai gyalena da ke tashin ƙamshi kawai da na yafa a kaina. Nan na ƙara fitowa wata shar da ni na yi matuƙar kyau har ya kasa ɗauke idanun shi a kaina. Yarinya ke kika ce kina so da baki ce kina so ba da ba a baki ni ba. Ya sa ni gaba muna tafiya yana min waƙa a bayana. Wata Land Rover Jeep na gani a waje dark blue sai sheƙi take, ban san da ita ba a gidan sai wannan lokaci, ko ba a faɗa ba na san an sha miliyoyi a wannan gurin. Ita muka shiga, shi ke driving kamar bai son tuƙin motar. Na ce amma ya kamata mu ɗan sayi wani abin da za mu shiga wa baba da su Umma da shi, kada mu je masa hannu a sake. Kamar bai ji mai nake cewa ba ya banza da ni. A raina na ce bahagon mutum kawai wanda ba a gane kalan shi, kamar ba shi ne yanzu yake min waƙa ba. Gashi mintuna kaɗan ya wani shato kaya murɗe fuska ta da shi. Gaban wani ƙaton shago ya tsayar da motar shi, sai da ya kashe motar ya juyo yana ce min fito mu tafi. Har mun fara tafiya ya ce gyara rufe jikinki duk yau dan kin ga an fara binki da kallo ki yi shiga kamar wata budurwa can. Gyara tsayin gyale na ne da kyau tare da bin bayan shi. Mun yi sayayya sosai a shagon har sai da na yi mamaki. Leda kusan bakwai aka yi mana muka nufo gida da su. Ina ganin gate ɗin gidan ne wani lumshe idanuwa na don jin daɗin ganina a gidan da na yi rabin rayuwa na a cikin shi cikin jin daɗi. Muna fita gab da za mu shiga gidan sai na ji ya riƙo min hannuna. Kallon shi na yi ba tare da ya kalle ni ba ya ce eh haka nake son mamanki ta gan mu don ta san na riƙe mata amanarta. A haka muka shiga gidan mun fara cin karo da yaya Abdul ya ce tun daga nesa a a a Allah ya yi haɗi a gurin nan sai ka ce ku kuka halicci kanku haka. Murmushi ya sauke kawai tare da ƙara riƙe min hannu da kyau. Yaya Abdul ya ce ka ga zaɓi gaskiya kan nan ba irin wayancan da suka zaɓo mata ba kamar suna barci. Muna shiga cikin gida Ruƙayya ɗiyar Mama Asiya tana waje tsaye tana waya tana ganin mu. Ta wani watso mana idanuwanta gaba ɗaya akan mu. Ɗakin Maji ya ce a fara shiga da kayan bayan ya cire wasu leda guda uku daga cikin ledojin da muka shigo da su ya ce min a hankali ki ba wasu Umma kowa guda guda. Na ce an gode. Ɗakin Umma muka fara zuwa tana zaune da yaranta sai jin sallamar mu har mun kawo ƙofar shiga ko duk sai ta daburce a da ganin mu. Zama yayi kan cushion na zauna ƙasan kafet daidai ƙafar shi muna gaida ita. Cikin hali irin nata na shan ƙamshi take amsa mana kallo ɗaya ta mana wani mugun hassada da baƙin ciki. Ya ɗarsu a zuciyarta ta ce kina nan kina ta haƙuri da halin mijin naki ko dan ba fasawa zai yi ba na sani. Murmushi kawai muka yi mata da Dan duk mun fahimci nufinta amma muka ƙyale ta. Ba mu daɗe ba muka miƙe, na ƙarasa gabanta ina cewa, "Mama, ga wannan ba yawa, dan tsaraba. Ɗan tsaraba ba ne." Ta amsa a wulaƙance tana taɓa baki tana faɗin ta gode. Ya juya har na fara tafiya sai na juyo ina cewa, "Ya isa girfa." Idanta na gani tana kallon ƙasan zani na da harara ta bi ni ta taɓa baki ta ce, "Ya fita ɗazun nan." Ɗakin Mama Asiya kuwa muna shiga, dama Rukayya ta riga ta faɗa wa mamanta zuwan mu. Ko da ta gan mu idon ta ƙyam a kaina, yadda muka yi ɗakin mama haka muka yi a ɗakin ta. Ba mu daɗe ba muka fito, na miƙa mata ledar ta ce, "To, har da wani tsaraba can ta an gode. A dai ta haƙuri don kin san abin da kika aura dama, don haka sai a daure da hakan." Muna barin gurin sai ɗakin Momi, sai dai a rufe ɗakin yake, yaranta dai ne kawai a ciki, alamar tana ɗakin baba a lokacin. Yaran suka yo kanmu suna mana sannu da zuwa cikin rungume mu. Imran ya ce, "Yaya na ce Momi ta kai Yaya na ce Momi ta kai mu gidanka, ta ce wai za mu dame ka kana hutawa. Mu ma yaya ka zo ka kai mu mu huta tare da kai kaji." Ya sha ƙarshe ya ce, "Zan zo na ɗauke ku." Yaran suka ji daɗi suna ta murna. Yayansu ya ce zai zo ya ɗauke su zuwa gidan shi. Na miƙa masu ledar tsarabar su wanda daban yake saboda akwai alawar yara a cikin shi. Sai ɗakin mama muka nufa kuma suna falo zaune da Amira. Muka shiga da sallama. Ina riƙe a hannun shi kamar wata 'yar yarinya can da ni. "Sannu ku da zuwa," mama ta yi mana. Amira tana ɗago ido ɗaya ta yi ido kallo ɗaya ta yi mana, ta ga na ga ta yi saurin kawar da kanta gefe ɗaya tana cewa, "Sannu da zuwa yaya." Na ce, "Anti, ina wuni?" Ta ansa a wulaƙance da lafiya kawai. Ta juya kanta ya kalle ta ya murmushi ya ce, "Sista kenan, yaya gidan, yaya gidan?" Gaban mama na tafi na durƙusa a gabanta na ce, "Mama, ina wuni?" Cikin jin daɗi da ganin mu haka ta ce, "Ashe kuna tafe ne? Yanzu tashi ki zauna Fatima, kin ji? Allah ya muku albarka. Ai yanzu yaro ya shigo da leda yake cewa ku ne kuka shigo." Sadauki ya ce, "Miji yaya na bar ku ɗazun, haka yasa na gane cewa ya shigo da rana, ashe ni ce dai ya kawo da gaida baba da jiki ashe." Mama ta ce, "Mai lafiya muke." Ya ce, "To yaya jikin na baba?" Ta ce, "A'a, alhamdulillah, ai ya samu sauƙi sosai, har ya tashi ya yi sallah ko ɗazun." Ta jiyo gare ni tana cewa, "Fatima, kuna lafiya ko?" Cikin jin kunya nake cewa, "Lafiya ƙalau muke mama." Ta ce, "Ashe Musa an tafi makaranta?" Sai ga babana ya zo da shi da ya sallame ni ranar. Cikin jin kunya ne murmushi tare da dukar da kaina kawai na ce, "Wallahi mama, yayi ne ya yi masa wannan ƙoƙari kuma ya saya mai komai da zai buƙata a can. Sai a taya mu godiya gurin shi." Mama ta ce, "In ce maki sun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi." Mama ta ce, "Kai haba, ai yi wa kai ne kawai, wa ya san abin da zai zama wata rana, kuma in Allah ya raya abin shi. Kina dai waya da su ko don ki dinga jin lafiyarsa akai akai, don haka na da kyau." Gurin da Amira take zaune ya koma ya zauna saman hannun kujera yana cewa, "Me kike yi ne wai kin wani fuske wa mutane haka?" Ta ce cikin da yake, "Yaya, kawai dai haka nake ji. Ashe zaka dawo?" Ya ce, "Eh, waccan na kawo ta gaida baba da jikin shi, dan ɗazun ya tambaye ta." Wannan munafukar matar taka ai ta iya sace zuciyar kowa da makircinta, har da ma wanda ba mu zata ba. Duk ta sace, munafuka kawai. Kai Amira, Fatima ce kuma munafuka? Munafuncin mai taimaki kuma haka ne wai? Sai lokacin ta ɗago kai ta ce, Yayi ni wallahi mamaki ma kake bani yanzu, dan ban yarda, amma yau na shaida wa idanuna gaskiyar zargina. Yanzu kai yaya har ka iya fito da wannan a gari a matsayin wai matarka, har kana wani jerawa da ita kamar wata mai muƙami can. Ƙasa ƙasa suke maganarsa amma duk zancen su ni yana a kunne na dan ina ɗan kusa da su. Mama ce kawai ba za ta ji ba a lokacin, dan ita sai farin ciki da murna take ta gama a cikin farin ciki a tare. Can ya miƙe dan ba zai jure sauraron Amira ba dan tana baƙanta mishi rai da zancen ta, gab yake da ya ɗauki matakin da ba ta zata ba a lokaci guda. Idan inda nake zaune ya kallo yana cewa, "Taso mu je gurin baba ki ɗauko wancan ledar mu je mashi da shi."
Yana gaba ina bayan shi muka tsaya daga ƙofar falon baba muna mishi sallama. Aka amsa mana, muryar mama ne take ce wa mu shigo. Ganin mu tare yasa baba da ke a kishingiɗe ya ɗan ɗago zaune cikin fara'a yake cewa, "A'a Fatima, tare kuke ashe?" Har gaban baba na je na duka ina gaida shi, shi ma a ƙasa ya zauna kamar yadda na zauna yana gaisawa da baba ɗin tare da tambayar shi ƙarfin jikinsa. Mun ɗan jima zaune muna hira. Suna hira da baba da momi, ni dai kaina a duƙe ban yi magana ba. Sai can baba ya ɗauki ya ce, "Gaskiya Sadauki, na yi farin ciki ƙwarai da ganin ka haka, ji yadda ka ƙara murjewa. Na san wannan duk aikin ɗiyata Fatima ce, don ta san abin da ya dace. Ba kamar matar wannan mahaukacin ba da ta zo gaida ni ɗazun, ka ga nan?" Yana taɓa kujerar gefen shi ya ce, "A nan ta zauna wallahi." Baba ya ce, "Wannan irin abubuwan dole su jefa mutum a cikin damuwa. Yau a ce irin tarbiyyar da na baku a gidan nan, amma a cikin zuri'ata ake samun irin haka." Sai ya shiru tare da girgiza kanshi, can ya ce, "Wallahi yaran nan suna kashe min zuciya. Baba, ka yi haƙuri ka daina sa irin abubuwan nan a cikin ranka, kaga ba lafiya ne a jikinka ba yanzu." Nan dai baba ya ƙara ɗan nuna ɗan mana nasiha, muka yi masa sallama dan dare ya soma yi sosai. Mun koma ɗakin mama muka yi mata sallama, tana ta saka mana albarka muka fito daga gida. Yau ya shirya unexpected ya same ni ɗaki bayan na dawo daga school, yake ce min zai yi tafiya zuwa Mexico gurin wani taron ƙwallo da za a yi, kuma yana cikin waɗanda aka gayyata su tafi taron. Shiru na yi, sai jin zuciya na kawai na yi ba daɗi, ban san har hakan ya fito a fuska na ba. Sai da na ji yana faɗin, "Baki son in tafi kenan dan injin ɗin ko?" Ban fahimci me yake nufi ba daga cikin ban fahimci me yake nufi ba. Cikin mamaki na ɗago kaina nake tambayarsa, "Inji kuma?" Ya ce, "Eh mana, ko ƙarya nake yanzu ba kullum kike buƙatar sabis ba." Na fahimci me yake nufi yanzu, don haka na juya baya ina faɗin, "Wallahi ni kam Allah ya kiyaye min abin da ake min, ai dole zaka wani ce abin da ake min a dole zaka wani ce wai na saba ka ko na fi so in dan ta ni ce wallahi mu zauna a haka ma mana a ga wanda zai sha wahala cikin mu." Ji na ya rungumo ni ta baya yana faɗin, "An ƙi a zauna hakan, salon ki je wa mamanki da kuka ki ce an ƙi maki sabis kwana 2 kuma. Allah dai ya kiyaye min wallahi, kai wanda ya dama ni bai a gabana wallahi." Ya ce, "To tsaya mu gani idan bai gabanki da gaske ɗin." Gudu nake yi amma na makara, nan ya samu sa'a na ya shiga aika min da salon saƙonsa. A cikin mamaki na sai gashi na zaƙe ni ma yau ina mayar masa da martani yadda yake buƙata. Mun ɗauki tsawon lokaci a ɗakin muna abu guda har sai da magariba ya kusanto sosai ya sarara min. Rungumo ni yayi zuwa jikin shi tare da ɗan sunsunar wuyana yana faɗin, "Zan ɗauki tsawon lokaci a wannan tafiyar da zan yi, don haka ki kula min da kanki please." Lumshe idanuwa na ne ina sai dai a fili na yi Allah ina sai dai a fili cewa na yi, "Allah ya kai ka lafiya ya ba da sa'ar tafiya." Mun ɗauki lokaci ba wanda ya iya yi wa ɗan uwan shi magana a cikin mu, sai can ya ɗan mun feka goshi na na ga ya miƙe ya fita daga ɗakin. Maimakon na tashi daga kwanciyar ga lokacin sallah ya, amma sai kawai na lumshe idanuwa na. Wani zurfaffen tunani na shiga yi na yadda zan zauna kwana 2 ba shi a gida. Irin yadda muka ɗan saba da juna a yanzu da shi. Da ƙyar na iya miƙewa na shiga banɗaki don na yi wanka ne sallah, don har lokaci ya shige, gashi 8 zai tafi. Ina idar da sallah na miƙe da sauri na nufi ɗakin shi, na same shi tsaye yana gyara gaban rigarsa. Jin na shigo ya sa shi ɗan juyowa tare gare ni cikin sakin fuska yau yake ce min, "Ai na zata ba za ki iya tasowa ba ne." Ƙarasowa ne nake ce mashi, "Mai za a shirya mana ne wai? Kin ga ina tafiya da shirgi ne, ni a can ina da kayan da nake amfani da su, ba sai na tafi da wani abu ba daga nan. Miƙo min 'yar handbag ɗina na rataya kawai na tafi, dan Bashir ya ce min gashi ya taso zuwa kai ni airport." Na duƙa zan ɗauki jakar na ji yana faɗin, "Wannan karan ma da Amira kenan za ku zauna ko?" Murmushin yaƙe na yi na ƙaraso gaban shi na ce, "Duk yanda ka ce haka za a yi." Ya ce, "Ok, zan faɗa wa Maji ta turo ta idan na fita. Ki dai dinga cin abinci ko za ki ƙara cikowa kafin na dawo." Na ce, "Idan haka bai maka ba sai ka ƙara ni mana."
Burɗe bakina yana faɗin, "Wannan bakin wayo shine zai mutu da baƙar magana ne. Bari dai Allah ya dawo da ni lafiya, na san maganin ki ai." A tare muka fito falo da shi, sai ga Yaya Bashir ya shigo gidan nan, muka gaisa da shi yana tambaya na yaya kwana biyu. Ɗago kai ya isa ɗauke ya ce min, "To, ni zan tafi kenan, sai na dawo. Allah ya kai lafiya, Allah ya sa a yi nasara ga abin da aka je nema, Allah ya tsare mana kai ya dawo mana da kai lafiya." Ya ji daɗi matuƙa da addu'ar na, yake ce min, "Na gode." Bashir ya ce, "Ba ka ji daɗin auren ba, riba biyu, ba ka ji daɗin auren ba, riba biyu mama ta yi maka, riba biyu mama ta yi maka, ga kuma Fatima na sharto maka addu'a haka." Ɗan bugu ya kai ma Bashir, daga haka suka fita daga gidan. Ina tsira kuma daga ƙofar shigowa falon mu. Sai da na ga sun bar harabar gidan na juyo na shigo gida, zuciyata a cunkushe. Faɗawa ne a saman kujera, na daɗe zaune a gurin ina ta faman tunani kala-kala ni kaɗai. Can sai dai ganin dare ya soma na miƙe tare da rufo ƙofar gidan, don ban tsammanin Anty Amira za ta shigo ba har wannan lokacin. Ina shiga ɗaki na ji wayana yana ringing. Da sauri na isa gurin da wayana take, shi ya kira ni, na ɗauka a kasalance yana faɗin, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Wa alaiki salam, baki barci bane Fatima?" Na ce, "Yanzu dai nake shirin yi." "To me ya hana ki yin barcin har wannan lokacin?" Sai na ce a raina, kai ne mana ka hana ni. A fili kuma sai na ji ya ce, "Ni ne ko?" Na ce, "Ni karatu na tsaya yi kawai, shine na ban makara, don ina da test da za mu yi satin da insha Allahu." Murmushi ya ce, "To ki kwanta haka nan ki huta, don na san kina da gajiya a tare da ke." Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.